Amma ina, Yusuf, kai waye da za ka hana ni addu'a? Ka hana ni. Sai na ga bayan ka, Yusuf. Sai na tabbatar da na ga bayan ka. Ka bari in gama addu'a ta. Na dole in gama addu'a ta. Dole in gama addu'a ta.
Dan uwa Umar, ka san menene? Ka san jiya da na tafi gun sarkin Shi'umin Iko, wani sarkin Shi'umin Iko yana faɗa mun wai akwai Dayan a cikin gidanmu?
Akwai Dayan a cikin gidanmu kuma?
Wallahi kai faɗa mun akwai Dayan a cikin gidanmu.
To wa ya faɗa ma?
Ina, bai faɗa mun ba, na ce faɗa mun amma ya ƙi faɗa mun. Ba wata hanya da zaka iya ban wanda zan iya maganin sarkin Shi'umin Iko?
Akwai kuwa. Hanya ɗaya ce. Dole sai ka koma gun Akash, abokinka wanda kuka yi faɗa da shi ɗin.
Abokina dai Akash wanda dai muka yi faɗa da shi ɗan uwa, shi kake cewa sai na koma gun shi?
Wannan haka yake.
Babban matsala kuwa kenan.
Amma ina, zan gama addu'ata. Zan gama addu'ata. Bari in tabbatar da na gama addu'ata. Da na gama zan dawo gare ka. Ka jira ni, ina nan tafi.
Yanzu ɗan uwa babu wata hanya kenan?
Akwai hanya ɗaya ce.
To wata
Dole wannan hanya.
To ɗan uwa, yanzu ya zan yi?
Amma yanzu ina da wani zobe wanda na tabbata sai ya maganin sarkin Shi'umin.
Zobe kuma ɗan uwa, yanzu a ina zan samu zoben eh?
Ni zan ba ka. A'a, dole kai za ka je ka binciko inda zoben yake. Shi ne kawai mafitarka wanda za a iya kashe sarkin Shi'umin.
Kai, to yanzu shi kenan, yanzu dole sai na je na shirya da Akash. Hai, inna lillahi. Gashi kuma to ina ma zan samu zoben nan? Allah ka taimake ni, Allah. Allah ka taimake ni akan wannan aikin. To yanzu dai ɗan uwa Umar ya ce min wai yanzu dole sai na shirya da ɗan uwana, wai abin nan sai na shirya da ɗan uwana da abokina Akash. Kuma gashi mun yi faɗa da shi. Babban matsala kuma ya ce sai na samo zobe. To yanzu ina zan je in samo zobe? Kai. Amma ba zan karaya ba. Yanzu abin da ya kamata yanzu in tafi gun shirya shi. In je in ba shi saƙo ya je kai mawa mai gidan shi. Hanya ɗaya da zan iya binta kawai kenan.
Wai shi na Abakar ne. Kwana biyu bai son zama a gida. Kuma shi gashi bai san garin nan ba. Da garin ko Yusufa ya ɓaci da yawo. To anya ma ba zan fara zargin shi ba. Dan na san sarkin Shi'umin Iko ya ce akwai Dayan a gidanmu. Anya ba shi ba ne? Anya ba shi ba ne? Wannan magana mun zauna da Yusufa. Bari ma na shiga.
Kai. To wai yanzu a ina ma zan je in samu zoben nan da ɗan uwa ya ce, Umar ya ce min in samu zoben nan? Ina zan samu? Kai, yanzu ina zan samu zoben nan? Oh, kai na. An samu in kwanta na yi barci. Kai, nan gurin ba fadar sarkin Shi'umin Iko ba ne? Me ya kawo nan gurin fadar sarkin Shi'umin Iko? Kai, wancan kai, ai wannan kamar zobe ne wannan fa. Zobe ne. Zobe ne. Kuma zoben da ɗan uwa ya ce Kamar zoben da ɗan uwa ya ce. Na samu zoben. Na samu zoben. Tabbas wannan zoben ne ɗan uwa ya ce zan samu zoben nan, tabbas shi ne. Na ji motsi, bari in gudu. Kai, me ya kai ni fadan sarkin Shu'umin Iko, eh? Me ya kai ni? Kuma zobe, na ga zobe fa a cikin fadan fa, kuma na ɗauko, bari in duba ciki ne. Kai, na ɗauko zoben kenan? Zoben da ɗan uwa ya ce min na ɗauko? Ai ko ba zan yi ruwa a ƙasa ba, bari in kai mai zoben nan. Yauwa ɗan uwa, ga zoben na samu.
Ina ka samo zoben?
Wallahi kuwa ɗan uwa, a fadan sarkin Shu'umin Iko na samo zoben.
Tabbas yanzu sarkin Shu'umin Iko yana can yana cikin damuwa don ya san an shigo fadan shi. Waye ya shigo min cikin fada? Na ce waye ya shigo min cikin fada? An shigo min cikin fada na! Amma waye ya shigo min cikin fada? Waye? Waye? Yusufa, na san kai ne. Kai ka shigo min cikin fada. Amma Yusufa, za mu haɗu, za mu haɗu, za mu haɗu, za mu haɗu. Na ce za mu haɗu.
Yauwa ɗan uwa, shi can ta matse mai ni da ɗan uwa yanzu kawai yanzu ya za a yi kenan, eh?
Hanya ɗaya ce kawai ta rage.
To ina jin ka ɗan uwa, wannan wace irin hanya ce?
Yanzu komawa za ka gun Akash ku shirya.
Haka ne ɗan uwa, insha Allah zan ƙoƙarta in je. Dan na ji an ce ya yi tafiya ya je Abuja, amma jibi zai dawo insha Allahu. Lafiya kuwa ma darakta na yake kira na a waya. Assalamu alaikum. Ina wuni darakta? Ina gajiya? Ya aiki? A'a, ban zo ba wallahi jiya, saboda ina ban jin daɗi ne. A'udhu billahi, a'udhu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allahu zan zo anjima, insha Allahu darakta. Ƙarfe nawa za a kai shi? Insha Allahu zan zo to. Yanzu ma yanzu zan zo insha Allahu.
A'a Yusufa, me faru kuma kake
Ɗan uwa Umar, abinda darakta na ya ce min yanzu ya kira ni wai an Kundu wai ya mutu. Allah sarki Kundu, Allah sarki, Allah sarki. Shi da ba shi ya ma sarkin Shu'umin Iko laifi ba, amma Shu'umin Iko ya zo ya kashe shi. Allah sarki. Daman gaskiya ɗan uwa Umar, da in dai sarkin Shu'umin Iko ya sa maka ido sai ya kashe ka. Ni da na mai abu bai yi mun komai ba, sai wanda bai mai komai ba daga fara fim ɗin shi. Allah sarki Kundu. Kai, me ya kawo ni kuma sarkin, me ya kawo ni fadar sarkin Shu'umin Iko?
Ne a fada na. Ho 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 ho.
Sarkin Shu'umin Iko, ka bani in wuce, ka bani in wuce, ni ba da wani abu ba, ka bani in wuce.
Ba zan barka ba. Na ce ba zan barka ba, ka shigo mun fada. Yusufa, yau dole za ka sani.
Me zan sani iye? Ka faɗa min me zan sani iye?
Kai da ka gane, kai da ka kasa gane shu'umin cikin gidanku.
Ƙarya kake, babu wani sarkin shu'umi a cikin gidanku, ƙarya kake.
Dole za ka sani akwai shu'umi cikin gidanku.
Kuma yau za ka sani. A haka kuma za ka kashe ni? Baka gane shi'umin cikin gidanku ba?
Tabbas kuwa, kuma ka sha nan ba da daɗewa ba ni zan yi ajalin ka, sarkin shi'umin iko.
To ka kashe ni mu gani. To bari ka ji wani abu.
Ka ina ƙarya shi iko yake min, ƙarya kawai yake min. Ta yaya zai ci ɗan uwana Ondo shi ne ya kashe shi? Ni dai na san ɗan uwana mutuwa ya mutu tsakani da Allah, amma shi iko yana kai na anya kuwa, anya kuwa kai na san da zai bar dogon ɗan uwa Umar zai faɗa min gaskiya. Yawan sani ɗan uwa Umar.
Yusuf Sani.
Ɗan uwa Umar, ina so zan yi wani magana.